Shakauna ilaihi ma nalqa min al-Hajjaj. Faqala isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min hatta talqaw rabbakum. Sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Bukhari. Malai an samu hadisi daga Zubairu ibn Adiyi, Zubair ibn Adi, daga Zubairu dan Adiyi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Wannan Zubairu ɗan Adiyi mutumin Kufa ne. Mutumin Kufa ne. A sannan kuma yana cikin ƙananan tabi'ai, tabi'i ne. Min sigari tabi'ina, huwa min sigari tabi'i, yana cikin ƙananan tabi'ai, ba manya-manyan tabi'ai ba. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, ya mishi rahama. Ya rasu hijira na da shekaru 131 ya rasu. To shine ce ataina Anas, kaga Anas shine sahabi. Yawa, to ga abin da suka ce. To da suka je wajen Anas ɗin ɗan Malik, ya ce mun je wajen Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, fasha ƙauna ilaihi ma nalqa min al-Hajjaj. Sai muka yi mai koken abin da muke haɗuwa da shi min al-Hajjaju, daga Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi kenan. Wannan cikin sarakuna da an kai azzalumai. Musulmi ne, amma babban azzalumi ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To sun ji jiki hannunai, an haɗu da babakere da handama da zalunci da rubda ciki da komi da ta'addanci ga shi Hajjaju ɗan Yusuf as-Sakafi. Ya kashe mutane da dama. Imamu Zahabi asiyar nashi da ya kawo sai yake cewa in an ka ce maka da za a ce ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina wani wanda ya yi ɓanna irin ɓannar da Fir'auna ya yi. Ba Fir'auna ya ta kisan kai da ta'addanci ba bayan cewar da ya Allah ne? Ya ce to ta'addanci ɓanna da ya yi, ya ce to in ka da hannun Hajjaj ibn Yusuf as-Sakafi, ya ce yana ganin ba matsala. Yana kawo tarihin shi da ya zo wajen tarihin sarakuna. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Yawwa. Ya kashi rayuka da dama ba ko kaɗan ba, sannan ya yi zalunci. Zalunci na ƙarshe fa. Wani lokaci kuma kadiba shi ka fatawa, shi an limamin juma'a, shi an limamin idi, shi kaza da sauransu. Musulmi ne ga kaza kaza da sauransu, duk yana yi, amma ina zalunci. Wani lokaci ma an yi sallar juma'a an ƙare, yana cikin masallaci yana magana, mutane na ta rigima baya, ana ta rigima, ana hayaniya. Ya ce yana ganin wasu kawuna sunni na sun isa a girbe su, ya kamata a girbe su. Kuma haka an ka yasa duk masu hayaniyan cikin masallaci yana magana, an ka ajiye mai, an ka ware su gehe, duk yasa an ka daddace kawunan su kawai. Allah maɗaukin sarki ya sawaka. To sannan har garin Makka da an ka hana ai kaza, sai da ya je shi da Abdullahi ibn Zubair, ya je don ya yaƙe shi. Zaune yake garin Makka, sai da ya je Makka ƙofar rago. Duk da majaujawa sai da an ka rinka amfani da ita ana sawa garin Makka, sai da wani ɓangare ma na ɗakin Ka'aba ya samu matsala saboda abin da Hajjaj ya rinka yi na sake bama-bamai na wannan lokacin. Daga bayan gari sake majaujawa kawai ake yi ana isa. To haka ya ta yin abubuwa dai ga sunan ga sunan, ya kashi rayuka dubbai, kuma na musulmai ba wani kafirai ba, dubbai yankan rago, sarewa da kai, abin nan sarewa da takobi, ya yi ta wannan. Shi yasa an kai ma Sa'id ibn Jubairin yankan rago kuma ta bayan wuya. Wannan tabi'in tumbatsaccen malamin addini. Allah ya sauwaka. To ya zo ya ga sun zo sun gama Anas dan Malik wannan, saboda suna ganin Anas ai sahabi ne.
Bari a zo a gaya mai ga abin da ke fara. Sannan fa su Anas na nan, su Abdullahi dan Abbas, su Abdullahi dan Umar, su duk suna nan raye. Amma dai shi sarki ne, yadda ya ga dama yake yi, ba abin da ya dame shi. To da sun ka gaya ma Anas abin da suke haɗuwa na zalunci da babakere da zubar da jini da sauransu, faqala isbiru, sai ya ce musu ku yi haƙuri. Abubuwan da Hajjaji yake, ku yi haƙuri. Ya ce fa innahu la ya'ti zamanun, domin yadda al'amari yake ba wani zamani da zai zo illa wallazi ba'dahu sharrun min, face wanda ke tahi baya ne ya fi wannan zama masharrancin lokaci, masharrancin zamani. Ya ce kuma haka ake hatta talqaw rabbakum, har ku haɗu da ubangijin kuma na har ku mutu har duniya ta tashi. Kana jin magana ko? Kowane zamani ya zo duk abin da ka gani ciki ne wanda a tahi baya ne sai ya fi shi matsala. Sai ya ce musu kuma sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, wannan magana da na gaya muku na ji ta ne daga annabin ku tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Rahul Bukhari. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To ka dibi wannan hadisin daidai da abin da muke ciki yanzu Najeriya ko? Daidai da abin da ake ciki Najeriya, musamman Najeriya ta arewa. To kaji amsar da Anas dan Malik ya ba su, ya ce musu ku yi haƙuri. Ba cewa aje ayi kaza ayi kaza ayi kaza, ayi ku yi haƙuri. Abinda ma suka haɗu da shi ga Hajjaju, in ka kasa 10, mu yanzu ko kashi ɗaya ba a ɗauka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu kuma Allah ya sauwaka. Ya yi ta'addanci sosai. Don haka kaga wanga cewa a yi haƙuri, to shine babban mafita duk wata jarabawa da ɗan adam ya samu. To ka yi haƙuri, ka rinƙa bin Allah. Ka rinƙa addu'a, ka yi ta roƙon Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa, ya yi ma mafita, ya hore ma. Shugaba ne, to ka rinƙa ƙoƙari Allah maɗaukin sarki ya shiryar da shi. Allah ya ba shi iko ya muku adalci. Ka a ta tsinewa, a ta Allah ɗebe albarka, Allah ya kaza, yana ƙara lalacewa, yana ƙara gyara zama a kanku. Sai matsala ta ƙara yawa. To wannan shi ne. Ire-iren waɗannan abubuwan suna nan da dama. Missa Anas ɗan Malik ya ce su yi haƙuri, ba wai yana nuna musu hankurin da ya ce su yi ba wai yana nuna abin da Hajjaju yake daidai yake ba. A ba daidai yake ba, amma dai hankurin to shi abin da manzon Allah ya ce ai kaji, umarni ne na annabi. Sannan na biyu, saboda kada a yi uku babu. Dan ko baka yi haƙuri ba, idan mutum duk madafun iko yuka da nama na hannunai, makaman ƙasa, jami'an ƙasa na hannunai, to kaka yi haƙuri, jiki magayi yayi. Eh, jiki magayi. Shi kana jin iyaye da kakanni suna faɗa tuni tun tale-tale cewa gwamnati ta yi ƙarfin me? Ta yi ƙarfin kowa. To abin da ka gane ka ji shiru ba a tashi tsaye da shi ba ne. Gwamnati hukuma ita ta wuce kowa. Allah take ko ba ka ba. To ba ana nufin wai masu zalunci, masu babakere wanda ba su ba mutane ke daidai suke ba. A'a, a yi haƙuri don mai ɗa'a ne ga annabi, haka manzon Allah ya ce in ka yi ma annabi ɗa'a, tun da annabi ya ce a yi ko kai haka nan za a samu mafita. Sannan na biyu, ka a samu matsala. Ba ku dai da haƙoƙinku, ku zo ku tada da zaune tsaye sai a ƙare da ku. A kashe na kashi cikinku, a kama na kamu cikinku, a yi rafin matanku da ɗiyanku da iyayenku, sauran 'yan iskan gari kuma su yashashe ɗan abin da ya rage hannunku na dukiya, a ƙona wani wuri, a buge wani wuri, a kashe muku wasu masu amfani waɗanda dama ana takaicin su. Ya za a yi a kai gare su babu. To yanzu hayaniya ta samu, fitina ta auku, sai a saɗaɗa ɗaya a ƙare da wane da wane da wance da wance da su wane. Shikenan ko da haka ce ai kaza ne, ba wanda ya san abin da ake yi. To shine abin. Ba ana nufin zalunci daidai ba ne ko kaza, a'a. Haka annabi ya faɗa a ingantattun hadisai su Aisha, su Abu Huraira da sauransu. Cewa mu talakawa wanda ake jagoranta, to su rinka saurare da yin da'a ga shugabanninsu, ga abin da suke umurtar su da shi in har babu saba ma Allah da annabi ciki.
In sun saurara kuma su yi aiki da abin. Amma in akwai saba ma Allah cikin abin da shugabanni ke umarni, annabi ya ce to ba a saurare kuma ba a yin da'a. Mun gane abin sosai? Ah, haka nan kuma a wani hadisin ya ce masahabbai ne, lalle idan rayuwa ta yi muku tsawo, to da sannu za ku ga babakere da handama daga masu mulkinku. To nan ne fa sai aka tambaye, to me kake umartar mu in mun ka cimma wannan lokaci, ya za mu yi? Yace to ku ba da haƙoƙan da ke kanku nasu. Ku haƙoƙan da a kanku ku ba su. Me haƙi? Shine a saurara ma shugaba, a yi mai da'a ga abin da yake umarni in babu saba ma Allah da manzon shi. Yace ku ko naku haƙi, to ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Ku roƙe shi ya ba ku haƙƙin ku, ya ƙwato muku haƙƙin ku, ya isan muku. Haka annabi ya ce ai. Kai ko yanzu abin da kake so a buga ƙararra kawai a ce a tasowa a je a yi zanga-zanga. Kuskure ne. Kuskure ne. Abin bai ma mutanen Najeriya daɗi. Duk da aka faɗin haka nan da irin mu ɗaliban malamai da malamai da limaman juma'a da saurayi ko wani magidanci ɗan zafin kai ka ji kawai ya so ya kace da su ne. Baka gane ba ne, kai kawai abin da ran kake so shi ake son a yi. Shari'a al'amuran tsare suke, duk abin da kake gani yanzu an riga ya an kare, don shi an ka aiko annabi. Duk abin da za a yi tun lokaci ne har duniya ta tashi, abin da ake son aiko a bari ya riga ya ida sako, ya kare, ya tafi ya tafi. Kaga dama ka je ka karanta ka sani, ko a karanta ma, ko ka tambaya. In ka sani, in ka ga dama ka tsaya ka bai, in ka ga dama ka yi gaban kanka, ba ka zuwa ko ina wallahi. Ba ka kai ko wanda ya bi Allah ma da annabi ya kare. Wanda ya bi Allah da annabi ma ya karasa, balle wanda ya ce shi yadda rai ne yake so yake yi. To wannan ita ce mafitar. Haka annabi ya karanta mu a musulunci babu zanga-zanga ko ta ruwan sanyi, babu zanga-zangar lumana, haramun ne, ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara. Babu zanga-zanga musulunci, babu. Yana cikin aƙida ingantatta ta musulunci. Ba a huruji, ba a hito na fito wa shugabanni, ba a yi haka. Ba a hitowa a hanya yayi kaza kaza, ba a yi a musulunci ba. Don kana gani can wani abu ya tashi, kaga Turawa sun fito sun rubuta ga kwali, maza da mata, wasu tsirara, wasu kaza, su da 'yan sanda ana ta fama, wasu cikin inuwa tsatsaye an ba su kariya, zanga-zangar lumana. Ka fita batun su, rayuwa su ce su dabbobi ne, ba su da wani user manual na rayuwa. Mu ko muna da. Mu ba haka ake yi ba. Ana yi tun kamin a haihe ka, annabi ya faɗa sama da shekara 1000, ya ce za a haɗu da shugabanni masu babakere da rub da ciki a kan haƙoƙan talakawa, daga su sai matansu, sai ɗiyansu, sai dangin matansu, ko danginsu ba su amfana da su, sai dangin matansu kawai. Ƙanin mata ya zo abin da ya ga dama a gida, motar da ko ɗan gidan bai hawa, ƙanin mata sai ya hau. Annabi ya faɗa. Bayan ya faɗi za a yi wannan, sannan baka ma san akwai ka ba kai. Sai kuma ce ga mafita, abinda za a yi kuku ba da haƙoƙa naku, ya ce ku roƙi Allah, ku yi haƙuri, ya ce har sai mu haɗe ni da ku a tafkin Kausar kuma da lahira. Ai malam, babu inda mutum ke biye tsira. Ka ƙyale mutum duk abin da yake yi, ya je ya duk abin da zai yi, ƙarshe dai wallahi sai ka mutu. Ita wagga matsala babu inda kaka bi ka tsere ma sama, rufin sama da wannan ƙasa, kana nan ciki kuma ko ina baka zuwa. Mutuwar ma baka san da za a yi ba. In ma ka yadda ka ga dama, mutuwa za ta zo ma yadda ta ga dama. Haka ba shi ke cewa ko yadda yake so sai ya ga yadda baya so. Wannan shi wajibi na mutuwar zana daga ƙasa zaka nakashe da ranka baka mutu ba, sai ka gomaci ma inda ka mutu da kaskancin da kake ciki, saboda kayi yin ma mutane yadda ka ga dama. Da ranka kana zaune zaka ga walakancin duniya, sannan Allah ya ɗauke ka. Kaji haka suke cewa, wanda duk kaga an raga mai sai ka ji an ce ya raga ne. Kaga tsohon banza suka ce can da ma yaron banza ne, ko da ya tashi saurayi yadda rai ne yake so yake, har da ƙarfi ne da komai abin da ya ga dama yake. Wai bayan ya gangara mu 60 zuwa 70, wai kuma ya ƙarshe mai ba zai ba mana. Wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshe na gari Allah ya ce wallahi na masu tsoron Allah ne. Ka hi aula dabara in duk Najeriya ɗiyanka ne da jikokinka, wallahi sai ka yi mummunan ƙarshe in ka kibin dokokin Allah da barin abin da ya haramta. Ba wai ka ci kaza ka shiga kaza ba shi a ƙarshe mai kyau.
Ka mutu da imani, mala'iku su zo zaran raka salun alun, ka je kabari garo, ka amsa amsoshin tambayoyin da za a yi ma, ka ba da amsoshin tambayoyin, ka haɗu da ni'imar kabari da ka tashi lahira lahiya lau, shine ƙarshe mai kyau. Ba a ce ka mutu ka bar mota dozin kaza ba, gida har Turai akwai, account har na dollars akwai, haka za, duk ba shi ba ne wannan, duk shiriri ta ce kawai, sai shiriri ta ce. Allah ya tsare mu. To wannan shi abin da ake yi. Don haka mu yi ƙoƙari, matasa da samari da sauran magidanta da menene, mu kiyaye kanmu da abin da ake ta fama zanga-zanga zanga-zanga, mu kiyaye kanmu, ba aikin musulmai ba ne, mu kiyaye kanmu da wannan. Sannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gudu don ka a yi zanga-zangar, kaga ai mu a wannan zamanin mun gani, ai mun ga makwabtan ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu, mun gani a Libya, mun ga da ta faru tsakaninsu da Gaddafi, har yau Libya na nan tana rawa. Mun gani a Masar, mun gani a Syria, ga sunan kadiba a nuno ma babban birnin Syria, kaga kaca-kaca inda benaye da lifta da komai suke zuwa lafiya lau, da manyan malaman suna gaya musu cewa ba a yi. Saudiya ma suna ta musu fatawoyi, sai ga saurayi yana bacin malami yadda ake yi yanzu. Saurayi bai san komai ba, ɗan iska, ɗan iska, saurayin da sai radda ya ga dama yake sallah ma, yana iya wata guda da janaba ta zina, ko shi ke zagin malamin da azo ne yana karanta ko bisa mimbarin huɗu, wanda babanka ma sai ya je wuri ne ya neme shi fatawa, kuma ya magana ka ce ma wai kaza ne, wai mutumin banza ne. To ka diba ka ga Syria, kai da kanka da dibin Syria sai ka ji ba daɗi. Ka diba abin da aka yi a Libya, lafiya lau. Mutanenmu da ka zuwa can cirani, duk ranar Juma'a labarin da muke ji, kowane ɗan ƙasa sai ya yi sai ya yanke mai rago. Kowane ɗan ƙasa duk ranar Juma'a sai ya yanke rago da za a ci nama gida ne na miya da soye kamin sati ya dawo. Mutanenmu su ka zuwa bola su tarba, don da an yanke kayan ciki da kai da ƙaho bola ake kawa. Sai wanda suka je shi ranar su amshi, su je su yi tarkokinsu. Da yawan Libya abinci ma ake fita babu. Haka suka yi ta yi, malamai suna ga musu ba a yi zanga-zanga kaza kaza. Kai kafirai muke mu nan sakaɗe da mu, suna da kuma wakilai cikinmu waɗanda muke tare da su, wanda su da after money, komi an ka ba su, duk abin da ƙasar za ta zamo za a cira ɗaya da su, za su ƙara gaba. To da kun tasowa kuna yeye, sai kawai ka ga wasu sabbi sun shigo cikin ku, baka isa ka ce a yi ta ba, maganar banza, baka isa ba. Zanga-zanga ake, mu ma ita muke yi. Kana nan sai ka ji darau darau sun fara tada wuta, baka da komi sai zawo, ko ina kuma baka zuwa, ba za ka je ko ina, don da jami'an ku kasa ku sun tashi kai za su halba, don su wa'annan shirye suke, daman sun iya faɗa, ɗan iska ne, ɗan ta'adda ne, sun iya makami. Kuma jami'an ƙasar kuma ba su tarbar su gaba da gaba, da dibin abin da suke ɗauke da shi aka faɗa, soja sai dai ya juya, ya san in ya fara nashi zai kare su, ko nasu tafiya kawai suke yi. To ina sai ka kamin a ce ko ba an kare, ko da haka zuwa gida ka gudu an yanke mamaka yankan rago, babanka gashi an kare an yanke harshe an wuce, shikenan an kare, kuma abin ba zai samu ba. Kuma shugaba na nan zama ne ba mai cin mai, da an fara nan za a zagaye White House, bila zagaye ta ake ko ina sama da ƙasa, ba shiga ba hita, ku ɗaya ka yoyoyo. To shine matsalar. Shi a hikimar da ta sa Annabi ya ce ku roƙi Allah naku haƙi. Ba ana nuhin zaluncin daidai ba ne, a'a, mutum kan duk makamai na hannu ne, yuka da nama, ba ka kai gare malam, ba za ka kai ba, duk abin da kai kai da jami'ai za a yi, ko kai wani illa wani jami'i za ka wa illa, kai ma a yi ma. Kuma a shiga tashi hankali da wai ba kana da gida ba yanzu na zama da komi, kana ɗanci koya ne, to sai a zo a ƙona gidan. Yan mota ta kaza a saci, a ƙone shagon, a bubbuge, a fashe, a kwashi, shikenan sai ka ji ma inda ba a yi ba, dokin inda ba ya suka, in ji ba haushi. To wannan shine hikimar. Kawai a ba su haƙƙin su, a ƙyale, a yi ta addu'a. Shi a abin da Anas dan Malik ya gaya musu. Hajjaju yankan rago, ka taɓa shugaban ƙasa Najeriya ba a zo ɗaya ya ce nan wayan ganan mutum nawa ne, a ce mutum sai ce duk a yanke a kashe ɗai. Ba a yi, sai dai a kan ma da wani laihi a yi ina mai ta a ce babu, hukuma ta ce a maka na babu. Baka taɓa ji Najeriya ba ce an samu wani malami haka ɗaya an kife ai mai yankan rago. A'a, Hajjaju ya yi wannan. Tabi'i ma, almajirin sahabbai, yankan rago bayan wuya. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To wannan ya kamata ai. Sannan wa'annan abubuwan da muke ciki ba wai laifin shugabanni kawai ba, suna da nasu laifi, amma har da mu muna da namu laifi.
Kuma wa'annan matsalolin da nasu ɗin da mu da duk kowa a Najeriya, wa'annan matsalolin su ne sun ka taru sun ka haɗu, yasa yanzu Allah maɗaukin sarki yake nuna mana shi a Allah, wanda duk ka jin wata tsaya ce to ya bayyana a gashi. Duk wanda ka jin wata tsaya ce to a ganai ya magance abin. Shi yasa yanzu Allah ke nuna mutane shi a Allah. Duk tsagerancin da kake ji lafiya a gare ka malam, kuma ci ka kai ka sha yasa kake tsageranci, to yanzu da Allah kai a kai. Wannan shine abin. Irin waɗannan sun yi ta faruwa. Samu sharhin Riyadus Salihin na shi Uthaymin ƙarƙashin wanga hadisin, ka ga bayanan da ya kawo. Ya kawo cewa duk inda ka ga talakawa masu mulkin su ba su tausayin su, ana musu yadda aka ga dama, ya ce eh, masu mulkin suna da laifi. Yace su ma talakawa suna da laifi, matsalolin da suke ciki ne sai Allah ya ɗanɗana musu kuɗa na wani sashen abin da suke yi, saboda ko masu azantuwa cikin su za su azantu. Kuma ana samu wanda yake suna nan gwargwadon hali yadda Allah ya ce a zama, amma da yan fitina ta zo shafe kowa take yi. Ya ce to shi ke haifar da wannan. A nan ne sai yake kawo cewa ai bayan Hajjaj duk abin da ya yi, ya ce ai su ma mutanen lokaci ne sai a hankali. Sai ya kawo Malik Marwan ibn Malik ko Malik bin Marwan ne ya wannan Abdul Malik ibn Marwan Salil Usaimin. Ya ce lokacin da yake mulki haka abin ya faru, sai ya tajin ana maganganu na zalunci, ya yi zalunci kaza yake yi kaza menene da sauransu. Sai sa an ka tara mai manya-manyan mutane waɗanda su ne wakilan al'umma. Ya ce ina jin duk zagin da kuke yi na ina zalunci, ina kaza, ina menene, ina menene, kaza kaza da sauransu. Ya ce to yanzu ku son kuke yi in zama muku kamar Sayyidina Abubakar ne da Umar da Usman da Aliyu? Sun ka ce na. Ya ce to ku kuma sai kun zo, sai kun zama irin mazajen da sun kai lokaci da su. Ni ban zama muku irin su ba, don me? Ku din ba irin waɗanda suka mulka ba ne. Ali ibn Abi Talib shi ma da kai ne haka ta faru. Wani cikin Khawarij ya zo iske Ali ibn Abi Talib ya ce yaya haka Amirul Mu'minin, gashi wannan lokacin khalifancin ka tashi ne tashi ne, amma zamanin Abubakar da Umar lafiya lau aka kare, ya an kai? Sai ya ce eh, lokacin da Abubakar da Umar suke khalifanci, ya ce su ne da ni ire-ire na mu suka shugabanta. Ya ce yanzu da kaga kuna ta tashi na tashi nan abin ya ƙi ya ƙi tafiya, yanzu waɗanda annan kai ne da ire-irenka, kuɗin ne shi al'amari yanzu bai tafiya shi kuma. Kaga nuna mi matsala, tunda su ma khawarij haka suke, da kai babban zunubi ka kafirta. Daga ƙarshe ma suka ce kai da Aliyu ma da Muawiya duk sun zan rudu, duk kafirai ne, ba abin su, suka yi tunga su gefe. Kai mutum annabi mai albishir da aljanna da rai ne ka ce ya kafirta, iyaka hauka kenan. Ka gani? To wannan shine, ba an ce shugabanni ba su da laifi, suna da laifi. Amma dai kaji Allah yana ɗanɗana muna kuɗa ne ta shugabannin ko wasu kaza ko kaza ko kaza saboda abin da mutum ke yi. Wani ma gefen ɗa ne ake jaraba shi, wani matar shi, wani kaza, wani makwabci ne, wani kaza da sauransu. Don me? Akwai wata matsala. Ko dai kai, ko ka sani ko baka sani ba, ko wasu sun ka jawo muku. Kuma Allah yana yi ne don ya rage ma mutane zunubai, kuma masu lura su lura. Sannan ya nuna mutane shi ɗin fa shi ne. In an bi ka'idar abi, in ba abi ba jiki magani. Don haka mu yi ƙoƙari, mafitar mu a Najeriya a koma ma Allah kawai. Koma ma Allah, a kaɗaita shi da bauta, a rinka kaɗaita shi da bauta, tauhidi. Duk abin da musulunci ya ce wannan shirka ne, kafirci, munafici, ka rabu da shi kawai. Komin daɗi duk da ka saba da shi, in ba a samu abin duniya sai an yi shirka, kai tabbatun wannan abin. Sannan duk abin da Allah ya wajabta muna a yi kaza, a yi kaza farilla ne, ka kiyaye abin nan iya iyawarka. Duk kowane ɓangare, kasuwanci ne, aikin gwamnati ne, noma ne, kiwo, zamantakewa da iyali, menene ko menene, ka kwatanta abin da ka sani a shari'a wanda bai fi ƙarfinka ba, mu yi ƙoƙari mu koma akan wa'annan. Sannan a biyo da istighfari, tuba da istighfari.
akan zunuban da ake yi. Sannan da roƙon Allah maɗaukin sarki ya yaye abin da ake ciki kuma ya hore abin biyan buƙata. Wannan shine abin. Idan mutane suka gyaru sun ka tsaya yadda ya kamata, to insha Allahu za ga al'amurra sun yi sauƙi. In ba wannan an kai ba, duk abin da kake tunani ba shi ba ne. A to bari ka ga misali mana, a yanda za ka gano muna da matsalar. Ka taɓa gani babu inda an ka taɓa zanga-zanga ba a buge wani wuri ba? Ba a taɓa, ko an ce taron sanyi ce. A'a, kai ka ce shugaba ya yi zalunci, to kai kuma ka zo ka ɓurme shagon mutane, kai mi kai? Ka zo ka samu wani wuri wuta, kai mi kai? Ka zo da sunan zanga-zanga an ka daɓa ma wani yuka, an ka yanke wani, an ka kare wani, an ka kakkashe gilas ɗin motar wani, an ka yayyanke tayoyinta, kai mi kai? Ka gani? To shine abin. Allah ya tsare mu. To wannan kenan. Na'am. Ga mutane, eh, to ka gani? Shi ne jagorancin su. To ka gani?
Ko amma su ma cikin
Eh.
Su da kira da ya faru.
Ƙwarai.
Sa'annan nan Yarbawa kuma ka sani.
Awo.
Mutanen mu ga sauran musu Saboda sun an nuna cewa ba a son
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Ai.
kowane abu ana sa.
A ka gani? Kun ji abin da Eh.
Wanda zamanin Tinubu yana wa
Ƙwarai ko. Ko a sani lokacin OPC abin nan.
Duk da almajiran a zuwa musu
Eh. Ƙwarai. Sannan shi a gwamna a Lagos.
Ana sa da haka ne ƙiyayya gare mu mu ne abba musu.
Ah.
A ƙyale shi ne zai ɗan
Yawwa.
Amma an sa an ce a ya ne mu ya ba su ne sa
Ka gani? Mun ji abin da Alhaji ka faɗi ko? Haka abin yake, ana hasashe kudanci Inyamurai, wannan shugaban rajin Biyafara shi zai jagoranci kaza. To kasa abin da zai faru, daman sun shirye suke, son su kai ta tashi. Tun iyaye da kakanni mun san abin da ya faru tun lokacin Biyafara. Su ma haka.
Ko da a ce an raba mu na arewa mu za saboda mu ne ba mu tsaro.
Eh. Ai, ba kaza ba ka ƙwarai.
Ga yunwa, ga rashi, ga talauci, ga sauran su.
Ga komi.
Ƙasa ba mu ba mu ba mu.
To in ma an ban mu da su, don ana iya tsallakowa da wasu. In ta rikice sai kawai manyan ƙasashe na duniya sai su haɗu su ce za su shiga su raba, a yi kaza, a kwantar da hankali, a amshi mulkin har abubuwa su natsu, sai a maida. To sai matsala ta shigo. Kaga akwai illoli ciki. Abu ne mai sauƙi, ai mutum siyasa ce, mutum shi ɗaya bai mulki. Ai inda gaske ne mutane sun damu, ai muna da wakilai. Muna da wakilai sama. Akwai sanatoci, akwai menene. Ba abin da shugaba ko budget shugaban ƙasa ya yi in ba su sa hannu ba a me. Ba a bai yiwa zamanin Buhari an kai. Su ɗin mana in sun kai tsaye duk abubuwan da yake ƙoƙarin a yi wanda ba wannan ba na dawo da al'amura da suka kamata su cewa ba su hannu, ba su goyon baya. Ga abin da ya kamata. Kamar ba ga abin kunya ba da wani ya tashi ya magana me ake ciki, sai aka samu wani shugaban fatin APC musulmi ne ya ce an dakatar da shi. Ka dibi hauka ka gani, dan uwanka musulmi kuma yan arewa, wai kawai kaza kaza, to nan zaka gano shine matsalar. Sannan jihohin namu, ai shi ya faɗa, ya ce abin da an ka cire subsidy ɗin da aka cire sauransu, ai an ba gwamnoni billions of naira don kaza, har yake cewa duk gwamnan da bai ba mutanen jiha ne ba ce to in ya kare tenuwa ta zai da sukan tenuwa kasu zaɓa. Me aka ba da? Abubuwa ne da ka diba za ka ga abubuwa ne kowa na nan da nashi kashi laƙe ga munta ta. Illa na shugaban kasa aka jin wari kawai. Ka gani? Shi ne. Masu kwatantawa 'yan ƙalilan ne. Abubuwa ne suna nan tattare. To kaga da wannan gara haƙuri a yi ta addu'a da sauransu. Abinda musulunci ya tabbatar, idan shugaba yana yi ba daidai ba ko shugabanni, to samu ake masu iske shi sai su gaya. Masu iske shi sai su same su gaya mishi. In ana iya gani ne huska da huska, face to face, a yi, in babu a rubuta takardu a tura mai. Ya san abin da ake yi. To kaga shi ne. To ba su dawa saboda yanzu sun riga sun cimma abin da suke so.
Don ba al'umma suke wakilta ba, su ta kansu suke yi. To shine abin. Abu ya gagara, a to akwai abin da za a yi tun da ba mu ganin shugaban ƙasa, in mun rubuta ba ta zuwa kaza, to ga social media. Ai shi ɗaya za a tsari, ba wani zage-zage ba kaza, hankali kwance. A tsaro ga matsaloli wane wane kaza, sannan su ma sanatoci, gwamnoni, menene, duk wasu masu mulki wanda aka za, sai a rinka gaya musu ga matsalolin talakawanku, gashi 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 fa, a rinka tuna musu ka a manta tenuwa za ta ƙare. Yadda wasu sun kauce kun kawo haka za a yi fa, za a dawo wurin mu. Sai a rinka sake ana gani. Limammanmu a masallatan juma'a, duk wata huɗuba da za a yi juma'a sai a rinka magana halin da al'umma suke ciki. A inda shugaban kasan ke sallar juma'a yana jin ya ji kaza, sai ya ji liman duk sati sabo huɗuba ce akan matsalar Najeriya da 'yan Najeriya. In can an hana mutum mu ganka, to yau ka to masallaci, to ga huɗuba na yi. In ma ka zo makare, ai duk abin da ake suna da waɗanda ke zowa a asirce suna ɗaukar karatuttuka da wa'azuzzuka da huɗubobi ana kaiwa ana ci. Ai za su ji ko da ɓoyen. Ka ji hanyoyi. Su malam wani an kira su a yi wa'azin ƙasa, a yi na jiha, a yi wata walima kaza. Ok, yanzu abin da muke ciki kenan, duk wani abin da za a yi kawai taron wa'azi ne na wata wata ko sati sati, maganar matsalar da Najeriya take ciki ake yi. In an samu malamin midiya, gidan rediyo, gidan kaza, fatawa ya ansa fatawa gidan TV da sauransu, kamin yayi ya buɗe da shi, in ya kare ya faɗi kaza. To sai kaga ko ina abu ya rakaɗe nan da can da ina, duk ana jin abin da ake. Da an ba da dama a ce wani abu, sai a ji ɗaya ɗan Najeriya shi ga abin da ya faɗa, su yanayin da suke ciki. Ko da dai an kace ka ta waya, ka dai faɗi kuma an ji. To har abin ya kai a yi abin da za a yi. Wane ya zo, gwamna ne, ciyaman ne, shugaban ƙasar ne, minista ne, wane ne, wani taro na siyasa ko wani kaza ya zo ya haɗu jama'a ban, sai ya ji jama'a can audience ana ta mu haka za, muna cikin kaza, eh kawai ana magana da za a yi kenan, ba a yi ta kowa jehe jehe ba, muna cikin yunwa, akwai damuwa, an yi kaza, ya kamata a yi kaza, abin da ake sha sai a yi ta faɗi. A me ke faruwa ne ya kaza, ce ai kaza ne suke faɗi. Duk inda ya je Najeriya shi za ka ji, duk inda ka je a jiha taka shi zaka ji, duk inda ka je a faɗin local government ɗinka chairman shi zaka ji, kansila, duk wani ƙauye, duk wata unguwa da ka taka kafa zaka ji an ce mu muna cikin kaza, kaza muke so a yi muna adalci, a yi kaza. Tenuwa ce fa za a dawo gare mu fa, mun gaji fa, ba wani zagi, ba bugu, ba jiha, ba komi. Sai ya zan duk inda sun ka shiga ko ina abin da ake yi kenan.
Yanzu mutum guda ɗaya ka abin da kuma ne ɗaya ka ba wani zaka nan.
Allah ya sauka.
Ma ka san da
Sai a hankali. Allah ya tsare mu. To kun ji abin. Don haka mu yi haƙuri, gaba ce muka samu wadda daidai irin wannan koma wanda duk ya samu sharhin wannan Riyadus Salihin na Uthaymeen ƙarƙashin wannan hadisin, ka je ka bi za ka ga da Uthaymeen ya kakkawo wa'annan abubuwan cewa duk inda ka ga ai kaza akwai kaza akwai kaza. Don haka mu yi ƙoƙari mu rinka kula da wa'annan ka'idodin. Yawwa. To sai to mu kwana nan. A ga lokaci ya abin nan ko? Hadisan ba za su ƙaru ba, tara saura mu aje ne, mun zo jibi sai mu ƙare, sai mu shiga cikin sabuwar gaba insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.